Na roki Allah kuma kada Allah halaka da al'ummata da yunwa, fari, a ce duk al'umma na sun saboda yunwa ba abinci. Allah ya ce na amsa. Ya ce na roki Allah kuma kada Allah ya ɗora maƙiyan al'umma na a kansu su yi ta halaka suna zubar da jinayensu. Allah ya ce wannan ban baka ba ya Rasulullah, ban baka shi ba sai da sharadi. Allah ya ce, Allah yake cewa bai bani wannan abin ba, ya ce matuƙar al'ummata sun zo suna jin haushin junansu, suna kushe junansu, suna zage-zagen junansu, shi kuma Allah ce zai ɗora maƙiyansu a kansu su halartar da jinanansu, su ta zubar da jinanansu, kuma Allah ya ce su roƙe ni in ki amsa musu, su roƙe ni in ki amsa musu. Wannan babban magana ce. Ya kamata kowane ɗan adam, ba sai malami ba, kowane adam da ke rayuwa a musulunci ya kalli wannan hadisin. Allah ya ce za su dinga kashe su, kuma Allah ya ce su roƙe ni in ki amsa musu. Wurin wa muke neman Allah? Wurin wa muke neman taimako? Ba wurin Allah ba ne? In abu ya gagara, wurin wa muke komawa? Wurin sa. Yace kuma za mu roƙe shi a lokacin da muke buƙatar taimakon sa ya ki amsa mana. Don me? Mun saba ka'ida, mun saba ka'ida. Ku kalli Allah ta'ala ya hana mu duk koyi da kafirai. Zalsal ya hana mu koyi da kafirai, amma sai wuri ɗaya Allah ta'ala ce mu yi koyi da su, shine wurin son junansu. Innal ladina kafaru aw ba'dhum awliya'u ba'd. Wani Allah ce wani sa kafirta sashin suna son sashi. Duk da yake a wata aya Allah ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zaka na ganin kaman tare suke, amma zuciyar ba iri ɗaya bace, amma akwai dai wannan soyayyar da Allah ya faɗa. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Sai Allah ce to in ku illa taf'aluhu, in ba ku aikata wannan abin ba da suke yi irin wannan ba ku yi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Jama'a, yanzu an tambaye ka menene ya haifar da wannan bala'i na kidnapper da wannan Boko Haram da wannan musifa da muke fama da shi, me zaka ce? Rashin shugabanni ne na ƙwarai, rashin jagoranci na ƙwarai. Eh, wannan wani part ne, amma ai Allah ya gaya maka da kake karanta Qur'ani, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi wannan soyayya ba, in dai kuna kyaman junanku, kuna jin haushin junanku, kuna zagin junanku, kuna kushe junanku, to daga nan kuma fitina za ta auku cikin ku. Ba ku kyashen kashe junanku. Dan haka wani bai kyashen wani ya fada cikin musiba, daɗi ma yake ji. Allah ya takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Don haka duk wani abu da ka gani ake yi yanzu na fitina wanda yake shafan a Najeriya tukunna kafin duniya baki ɗaya. A Najeriya, ka ɗauki Najeriya tun da nan ƙasarka, nan ne farkon abin da za ka fara gwada abin da kake kai a kai. Ka ɗauki Najeriya zai maka kusa. Da Allah ya tashi auka mana da musiba na kashe-kashe, ina abin ya faru? A ɓangaren Kiristocin ne ko ɓangaren musulmi ne? Ɓangaren musulmi ne. Don me? Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Da Allah ya tashi jefa bala'in a duniya, da Allah ya tashi jefa bala'in ke saka shi a duniya, a ina jefa ta? Ɓangaren su waye? Ɓangaren Europe ne wurin Turawa ko ɓangaren Larabawa? Ɓangaren waye? Ɓangaren Larabawa ne. Su suke wannan kashe-kashen, a ba su bindiga su rinka kashe 'yan uwan suna bi. Yanzu fa sai mutum ya zo cikin masallaci yana zaune da bindiga ko da bom, kuna ambatan Allah ma zai tashi harba mutane kuma ya tafi abin shi, kuma shi ma na kabbara.